Mutum ya kiyaye iyalansa daga aukawa cikin cin abin da yake na haram.
Na haram. Ƙwarai.
Ka gane ko? Kamar yadda mai kiwo yake ƙoƙarin taka ma dabbobinsa birki don ganin cewa ba su ci me ba, ba su ci haram ba.
Haka haram.
Wajibi ne a matsayinka na mai kiwo ga iyalanka ka nemo musu abin da za su ci su ji daɗi, ka nemo musu abin da za su ci tsarkakakke, ka nemo musu abin da za su ci mai daɗi.
Yauwa. Haka. Haka. Haka.
Idan ka ɗauko, ta yaya za ka fitar da shi? Ta hanyar mai kiwo yanzu in ya tashi, kana tsammanin zai fita da dabbobinsa ya kai su gurin da ba za su samu daddaɗan abinci ba?
Ina.
Ko kuma gurin da idan suka je abin da za su ci zai iya cutar da su a cikin cikinsu, a lafiyarsu?
Ina. Ina.
To idan ka fahimci wannan cewa mai kiwo ba zai ba, to aikinka ne kai ma ka ci da iyalanka bayan halal, ka ci da su abin da zai gina jikinsu, ka ci da su abin da zai taimakawa haɓakar lafiyarsu da jikinsu, ka ci da su abin da ba zai cutar da su a lafiyarsu ba.
Mm. Gaskiya. Gaskiya ne. Tabbas. Kamar yadda manomi yake, kamar yadda makiyayi yake yi haka.
Kamar yadda makiyayi yake, ba yadda za a iya kai su ci abin da ya tabbatar in suka ci sai dai a ɗebi gawawwakinsu.
Ina ba zai
So wajibi ne kai ma akan iyalanka ka zama haka.
ka zama haka.